Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala khairi khalqihi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahjihim ila yawmiddin. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Farko za mu fara raya ku da kyakkyawa, 'yan uwa masu tarin albarka na cikin wannan gida. Allah ya ƙara ma gidan nan ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi. Assalamu alaikunna wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗan tunatar kanmu, 'yan uwa masu tarin albarka, mu tunatar da ku akan muhimmancin wannan wata wanda shine Zulqa'ida. Ga na bayan shi Zulhijja, ga na bayan shi Muharram. Kamar yadda na sani kuka sani, wannan su ne ashhurul hurum, da Rajab da Zulqa'ida da Zulhijja da Muharram, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani a cikin surat At-Tauba: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الله أكبر. ‘Yar uwata mai daraja, ‘ya'yan uwana na cikin wannan gida, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iddar watattuka duka watanni nawa ne? 12 ne a cikin shekara, adadin su kenan. Tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci samannai, ya halicci ƙasannai, tun wannan lokacin da aka halicci sama da ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala haka ya ɗora har zuwa yanzu. Haka wannan al'amari yake tafiya, haka Allah ya so kayan shi. Adadinsu wata 12 ne. Allah ya ce minha arba'atun hurum, a cikinsu da kwai guda huɗu watanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya san masu da wannan suna. To ‘yar uwa mai tarin albarka, mai Allah ya ce fala tadlimu fihinna anfusikum, kada mu zalunci kanmu a cikin wannan watanni. ‘Yar uwa, a kowane wata Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta zalunci, ya ce inni haramta dhulma ala nafsi wa ja'altahu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma kanshi zalunci, bai zalunta Allah. Inna Allah la yadhlimu an-nas walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah bai ya cucan bayan shi, bayan shi kansu suke cucan kansu da kansu. Allah ya ce ya haramta zalunci a kan shi kuma ya haramta shi a tsakaninmu, kan mu zalunci kanmu. To ‘yar uwa mai tarin albarka, a cikin wannan watattuka azzalimanci a kowane lokaci haram ne, saɓan Allah kowane lokaci haramun ne, amma kuma a wannan watannin huɗu, ‘yar uwa, wanda su ne Rajab da Zulqa'ida da Zulhijja da Muharram, watan azumin tsafi da ake ce mishi, da wannan watan da muke ciki, da na watan gobe da watan jibi, ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah, ki ga girman Allah, ki san abin da kike aikata. Wannan harshe naki, ‘yar uwa, ki janyo shi, ki ɗaure shi. Kin ga harshe shi yake fara tsindima mu a cikin wutar jahannama, wa iyazu billahi, musamman mu mata masu yawan yi, masu shaidar zur, masu ƙarya. Sai kiga gungurmemiyar mace tana zambaɗa ƙarya, wa iyazu billahi. A fito ana cin naman yan uwa da sunan shamar ne, da sunan ai an yi a gabanta ma zan iya faɗa, da sunan mai da yanda aka yi, da sunan tashin zance ne. Yar uwa, din ke kika saka musu wannan sunayen, Allah ba haka ya saka musu ba. Allah ya saka musu namima sunansu. Da haka, kamar yadda aka sani, malamai suka ce Ƙur'ani bai zo da bayanan mayu ba.
Inda aka zo da bayanin masu cin naman mutum, su wane ne, ‘yar uwa mai tarin albarka? Su ne annamimai da muktabai, su ne mayu na gaskiya da Allah subhanahu wata'ala ya kiraye su a cikin Alƙur'ani. Ki yi ƙoƙarin ki fidda kanki daga cikin wannan munayen sufofi, ‘yar uwa. Ki san abin da kike ciya, kuma ki rinka tuna a kowane lokaci ma yalfidu min qawl illa ladayhi atidur raqib. Duk abin da zaki faɗa da mala'iku kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Suna nan, wannan kiraman katibin din aikin su kenan da Allah subhanahu wataala ya halicco su dan shi. Duk abin da kika yi a rubuce, yar uwa, sannan a je a saka shi a allanki duk kowace Litinin da kowace Alhamis. To yar uwa, a kowane lokaci, ala ayi halin, saban Allah subhanahu wataala haramun ne, amma a cikin wannan watannin huɗu sun fi uquba, sun fi isimi, sun fi muni, yar uwa mai tarin albarka. Don haka in tuba, ki tuba, mu tuba, mu koma ga Allah subhanahu wataala.